Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmaju. A daidai wannan lokaci a yau dai duba na tsanaki za mu yi kamar yadda muka saba dangane da jerin wasanni da aka fafata musamman a ranar Lahadin da ta gabata. A yayin da muke ɗauke da jerin bayanai musamman a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, a yayin da muka ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ta shammace ta, inda ta doke ta a karawar da suka yi. Za mu yi duba na tsanaki dangane da tawagar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool mu gane shin yaya matsaloli suke ci gaba da karuwa a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta Liverpool. Muna ɗauke da cikakken bayani. Kazalika ma dai muna ɗauke da cikakken bayani dangane da gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, a yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi barin maki, inda a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona take saman teburi, tazarar maki 5 tsakaninta da ƙungiyar ta Real Madrid. Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kazalika ma dai akwai jerin bayanai a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, yayin da fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli Victor Osimhen yake ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a wannan kakar, inda ƙungiyar sa ta Napoli a halin yanzu ta ba da tazarar maki 13 a saman teburin gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da wannan gasa, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa ita ma ta yi barin maki a karawar da ce da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Reims a daidai wannan lokaci. A gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, na iya cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wikki Tourists ta fara farfadowa, tunda a wannan kakar ba mu wato nasara ko guda ba, amma duk da haka an doke mu wasanni uku, mako na huɗu mun samu nasarar samun canjaras a filin wasa na wato Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi. Da alama dai muna fatan ƙungiyar ta Wikki Tourists ta farfado kenan, yayin da muke ɗauke da cikin rije wato jerin bayanai dangane da gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya, sakamakon wasanni a rukunin A da rukunin B, da kuma duba na tsanaki za mu yi dangane da wannan teburi na gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya. Duka wannan dai da ma sauran bayanai suna ɗauke a cikin wannan tattaunawa, yayin da ba tare da ɓata lokaci ba dai mu fanta ma cikin tattaunawar gadan-gadan. Mu faro daga gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, inda a nan ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci ta sha kayi a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton of Albion da ci 2-1. Dan wasa Harvey Elliott shine fara zura ƙwallo, yayin da Louis Dunk ya warware wannan ƙwallo kafin hutun rabin lokaci. Bayan dawowa kuwa a ƙarshen wannan wasa, Mitoma shine ya zura ƙwallon da tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta sha kashi a wannan kara da suka yi, kuma ta fice daga gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, duk da cewar ita ne ƙungiyar da ke riƙe da kambun wannan gasa. A daidai wannan lokaci ta adabo da gasar a wato zagaye na huɗu a gasar ta cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Abin da zai baka mamaki shine ƙungiyar ta Liverpool a kakar da ta gabata ita ce ta lashe gasar cin kofin Carabao, ta lashe gasar cin kofin FA, ta wato goga kafada kuma ta tukufa ka'in da na'in wajen ganin an kai wasan zagaye na ƙarshe a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, kafin Manchester City ta lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, ta fafata wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda Real Madrid ta doke ta. Ta kai wasan ƙarshe na dukkan gasanni da ta fafata, ta lashe biyu, ta yi rashin nasara a guda biyu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma halin yanzu ƙungiyar duka ta adabo da waɗannan gasanni, gasar cin kofin Carabao da kuma gasar cin kofin FA. Gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a 'yan makonni masu zuwa. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tana mataki na 9 a teburin gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Gaskiya akwai matsaloli a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ko shakka babu. A wannan kara da suka yi a mintuna 45 na farko, a iya cewar ƙungiyar ta Liverpool ta shawo kan abubuwa, duk da cewar a wasa da ta fafata baya-baya da ƙungiyar ta Brighton, Brighton ta bata ƙalubale wanda ta doke ta da ci 3-0 a wannan kara da suka yi, amma ƙungiyar ta Liverpool ta nuna cewar kamar ta dan koyi hankali daga wannan kara da suka yi na farko, inda ta yi yunkurin ganin cewar ta hana ƙungiyar ta Brighton ta buka abin kirki a mintuna 45 na farko. Amma bayan hutun rabin lokaci da aka dawo, ƙungiyar ta Liverpool ta nuna kamar ba ita ba ne, duk da cewar jerin ƙungiyar gabaki ɗaya sun samu damammaki na zura ƙwallo, amma sai dai a ƙarshe babu ƙungiyar da ta wato cimma nasarar zura ƙwallo har sai ma a ƙarshen wannan wasa, inda Mitoma ya zura ƙwallon da ta tabbatar da cewa Brighton din ta samu nasara. Idan ka dubi tawagar Brighton, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Roberto De Zerbi ya yi sauye-sauye. Mai tsaron raga ba shine mai tsaron raga da yake taka leda a ƙungiyar ta Brighton na farko ba. Akwai sauye-sauye da dai a cikin jerin 'yan wasan baya, musamman 'yan wasan masu tsaron baya ta ɓangaren tsakiya. Babu dan wasa Moises Caicedo, babu Leandro Trossard wanda suka ce fanar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, babu su gabaki ɗaya.
Amma duk da haka ƙungiyar ta Brighton ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda hakan ya tabbatar maka da matakin da jerin ƙungiyar guda biyu suke a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ta Liverpool da na sani ba ƙungiya ba ne wanda za a yaba mata saboda ta samu wannan canjaras da ko kuma in ce ta samu ta kai wato mintuna na ƙarshe a karawar da suka yi da ƙungiyar ta Brighton a wannan wasa, wanda har ta kwaci maki ko ce ta kusan tabbatar da cewa sai an fafata wasa zagaye na wato bi kafin a tabbatar da ƙungiyar da za ta tsallake zuwa zagaye na gaba. A cikin yadda na san ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta fi ƙarfin haka, amma kaga duk da haka ana yaba mata saboda irin rawar da ta taka musamman a mintuna 45 na farko kafin a ƙarshe ƙungiyar ta Brighton ta duki ta. Gaskiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a daidai wannan gabar kan, duk da cewa a 'yan kwanakin baya bayan nan ta inganta yanayin zira ƙwallaye da take da sauransu, amma duk da haka ina ganin tana buƙatar wani ɗan wasan gaba wanda zai zo ƙungiyar ya kama ta ɗauki musamman a ɓangaren zira ƙwallaye. Gaskiya idan suka samu ɗan wasan da zai zira ƙwallo mai nagarta, ƙungiyar ta Brighton fa sai an yi da gaske kafin a dakatar da ita, duk da irin gwagwarmaya da ake ci gaba da yi ita a daidai wannan lokaci. Da alama dai ƙungiyar ta riga ta gano bakin zare ƙarƙashin jagorancin Roberto De Zerbi, kuma tana taka rawar gani kamar yadda bayanai suke tabbatarwa. Za dai mu jira mu gani a yayin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din take ci gaba da fuskantar ƙalubale. Jerin yan wasan ta dai a iya cewa dan wasa Fabinho ya tsira saboda rashin jan kati da ba a bashi ba wannan karawa, amma duk da haka dan wasan ya cancanci jan kati saboda irin takun da yawa Ferguson. Gaskiya wannan dan wasa wato Fabinho, ko a fuskansa lokacin da ya wannan abu zaka ga cewar fa jikinsa ya san cewar akwai matsala, saboda wannan abu da ya masa takun da ya kai a ce an bashi jan kati ko shakka babu a wannan karawa. Dan wasa Trent Alexander-Arnold da kuma dan wasa Robertson babu su babu kayansa a cikin wannan tawaga ta Liverpool. Ya kamata mai horaswan ya kawo sauyi ko shakka babu saboda irin kalubalen da jerin yan wasan suke fuskanta. Duk da cewa Trent Alexander-Arnold ya ji ya cire ƙwallo a bakin layi da aka kusa zirawa Liverpool da sauransu, amma duk da haka ina ganin cewa ƙungiyar ta Liverpool ta cancanci a ce ta yi abin da ya faka wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a daidai wannan gabar, duk da cewar ƙungiyar tana farfadowa. Cody Gakpo dan wasa ne sabo wanda ya dangana ƙungiyar ta Liverpool. A wannan kara dai mun ga cewar har yanzu akwai dan sauran abu da yake bukatan fahimta dangane da wannan tawaga ta Liverpool. Duk da cewar mun ga fara samun fahimta da dan wasa Muhammad Salah a cikin filin wasa, ana ta kai komo, abubuwan suna tafiya kamar yadda yake so, amma duk da haka dan wasan yana buƙatar ƙarin lokaci, kuma a halin yanzu ƙwallo ne kacal ya rage wa dan wasan ya zira dan ganin cewar ya tabbatar wa ƙungiyar ta Liverpool ta samu nasarar wato samun dan wasan ta ya fara zira ƙwallo kamar yadda suke tsammani. Duk da cewar wasanni 5 kenan zuwa 6 a halin yanzu dan wasan bai zira ƙwallo ba, amma za dai mu jira mu gani. Dan wasan kamar yadda mai horo Jurgen Klopp ya umarce shi, abin da ya bashi dama ya shine ya saka shi a gurbin lamba 9 ne na ganin ya dinga sakowa yana shiga cikin jerin yan wasan tsakiya wanda za su bashi ƙwallo, kuma ya nuna iyakar iyawansa na ganin ya ɗauki wannan ƙwallo ya durfafi jerin tawagar yan wasan ƙungiyar ta Brighton na baya a yadda kungiyarsa take yunkurin zira ƙwallo. Ya dai wannan abu nan ma ya sake nuna magoya bayan Liverpool din abin da yake ɗauke da shi. Cody Gakpo a daidai wannan gabar yana buƙatar ƙarin lokaci ko shakka babu, kuma za mu jira mu gani. Kuma a mafi akasarin lokuta shiga ƙungiyar da take cikin ƙalubale dama yana da wahala, saboda sai ka ɗauki lokaci dan sai an shawo kan ƙalubalen kafin ka gano bakin zaren. Shiga ƙungiyar da take dar kuma baka da matsala, zaka samu isasshen lokacin da zaka samu kwanciyar hankali dan ganin ka tunkari wasanni kamar yadda ya kamata. Ba kaman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba ne Liverpool ƙalubale take fuskanta. Luis Diaz a kakar da ta gabata shi ma da ya shiga ƙungiyar ta Liverpool, duba da cewar abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, kaga ai bai fuskanci ƙalubale ba, amma Cody Gakpo yana ci gaba da fuskantar ƙalubale a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu gani, amma duk da haka ina ganin Cody Gakpo din wani dan lokaci ke buƙata ƙari kafin ya shawo kan abubuwa, kuma dan wasan zai zira kwallaye kuma zai samu nasarori daban-daban a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din ko shakka babu. Kamar yadda muka san Cody Gakpo a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven, inda a wannan ƙungiya ta PSV Eindhoven Cody Gakpo ya zira kwallaye daban-daban a wannan kakar ma kafin ya dangana ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan gabar. Mu tsallake wannan kara tsakanin Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, wanda tuni Brighton ta dangana zagaye na gaba a karawar da suka yi wato gasar ta cin kofin FA ta ƙasar Ingila zagaye na huɗu. Mu dubi gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli tazaran maki 13 halin yan tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Inter Milan da ke mataki na biyu, tana da maki 40 bayan nasarar da ta samu inda ta doke Cremonese da ci 2-1. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ta doke Jose Mourinho tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya da ci 2-1.
Dan wasa Victor Osimhen shine fara zira ƙwallo kafin El Shaarawy ya warware wannan ƙwallo, kuma bayan ya warware wannan ƙwallo dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli ta mayar da martani a ƙarshen wannan wasa kafin karkare shi ta hannun dan wasa Giovanni Simeone. A ƙarshe dai ƙungiyar ta Napoli ta kwashi maki 3 kuma ta ba da tazarin maki 13 a saman teburin gasar cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya. Victor Osimhen ya ci gaba da taka rawar gani, shine dan wasan da ya fi kowane dan wasan zira ƙwallo a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Kvaratskhelia abokin taka ledansa shine dan wasan da ya fi ba da tallafi a zira ƙwallo a gasar ta cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya. A iya cewar Jose Mourinho kalaman da yi kafin wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ya ƙara tabbatuwa ne bayan wannan wato wasa da suka fafata, saboda jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Napoli sun tabbatar masa da cewa ko shakka babu su ne ƙungiyar da a halin yanzu ko shakka babu ana da tabbacin cewa za su iya lashe wannan gasa na cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, saboda irin aikin da mai horaswa Luciano Spalletti ke ci gaba da yi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Abubuwa dai suna tafiya yadda ya kamata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ko shakka babu, kuma ta doke Roma inda ta ba da tazara a saman teburin gasar cin kofin la wato Serie A ta ƙasar Italiya. Kazalika ita ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato AC Milan, ka AC Milan kan ba kanta gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Spezia ne ta duke ta da ci 5-1 a karawar da suka yi, kwance ci 5-2 a karawar da suka yi a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. A kakar da ta gabata dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ita ta lashe gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, amma halin yanzu ta zama kaman hanya ne kawai ta haye, duk mai buƙatar maki ya zo ya same su kawai zai samu ta makin da yake buƙata. Cikin wasanni huɗu da suka gabata a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato AC Milan ta sha kashi a cikin wasannin daban-daban, inda maki 2 kacal ta samu a cikin jerin wasanni huɗu da ta fafata a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Kaga ko akwai matsala kenan. Cikin wasanni uku kuma a jere da suka gabata an doke ƙungiyar a cikin jerin wasanni da ta fafata ga baki ɗaya a jere a jere duka waɗannan wasanni. Ina ga jerin ƙungiyoyin da suka doke ta sun kama da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio a gasar cin kofin Coppa Italia, da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato da suka fafata a wannan yammaci wato Spezia da ci 5 da suka fafata, ci 5 fa ci 5-2 aka doke ƙungiyar ta AC Milan. AC Milan abubuwa sun rincaɓe mata, tana buƙatar karewa a cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya saboda gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, saboda kuɗaɗen shiga a kakar wasa mai zuwa tana buƙatar wannan abu. Amma fa ko shakka babu Sampaoli ya san cewar dole ne sai ya jajirce don ganin kungiyarsa ta kai wannan mataki kuma ta kai bantanta na samun tikitin fafata wasanni a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Za dai mu jira mu ga yadda wannan abu zai kasance a ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato AC Milan din a daidai wannan gabar. Wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus kuwa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monza ne ita ma ta doke ta da ci 2-0. Juventus kan abubuwa suna ci gaba da rincaɓewa a yayin da bayan zila wato zari mata maki 15 da aka yi, duk da haka dai bata samu ta farfaɗo ba, tana ci gaba da fuskantar ƙalubale ne a daidai wannan lokaci yayin da ƙungiyar ta wato Monza ta duke ta da ci 2-0 a karawar da suka yi a wato ƙarshen wannan mako da ya gabata kenan a daidai wannan gabar. Juventus dai tana can ƙasar teburi a halin yanzu, sai an buɗe shafi na biyu kusan mataki na 13 kafin a ga ƙungiyar ta Juventus a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani yaya ne abun zai kasance wa Massimiliano Allegri a kakar wannan wasa kafin kuma kakar wasa mai zuwa sai shirin da yake na tunkarin jerin wasannin da ya kamata a daidai wannan gabar. Kazalika kuma dubu wasanni a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wikki Tourists kamar da na fara faɗa ta samu ta wato kwaci kanta a yayin da ta tashi 0-0 babu ƙwallo a raga a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United. Wannan wasa dai ni ma ban halarci kallon wannan wasa ba, amma da ina jihar Bauchi da na je na kalli wannan wasa da ƙungiyar ta Wikki Tourists ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United. Amma bisa bayanai da na karɓa daga sassa daban-daban dangane da wannan karawa, na gane cewar fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wikki Tourists al'amarin ta kawai sai Allah, sai an taya ta da addu'a ko shakka babu, saboda irin ƙalubale da take fuskanta a wannan kakar na cin kofin wato gasar ta NPFL ta Najeriya. Ƙungiyar dai ta Wikki Tourists a daidai wannan gabar a halin yanzu ita ce a ƙasar rukunin da take rukunin ba, inda makin ta guda ɗaya ne tak, inda na ga magoya baya suna ta nuna wato takaicinsu dangane da cewar ba sa iya samun nasara a wajen gida.
Ba sa iya samun nasara a gida, hasali ma da ƙyar suke samun canjaras a wasanni da suke fafata a gida. Kuma ba san me mahukunta suke jira dangane da mai horaswa da ba a sallame shi ba har yanzu, wato Kabiru Dogo kenan. Wasu ma har cewa suke ko da dai mai horaswa wannan ne mahaifin shugaban ƙungiyar ta Wikki Tourists ne, ya kai a ce an sallame shi a daidai wannan gabar, amma har yanzu babu wani bayani na musamman da ke fitowa daga bakin mahukunta a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu gani, amma ni ina fatan cewar wannan canjarar da Wikki Tourists ta yi zai kasance abin da zai bata ƙwarin gwiwa na ganin jerin 'yan wasan ta sun farfado kuma sun ci gaba da tunkaran wasanni yadda ya dace. Babu lokaci, saura wasanni nawa ne gabaki ɗaya halin yanzu? A cikin wasanni 18 mun fafata huɗu, saura wasa 14. A wasa 14 fa muna buƙatar nasarori aƙalla 10 na ganin cewar mun makale a wannan gasa ta cin kofin NPFL ta Najeriya, dan kar mu dangana gasa mai daraja ta biyu, wato relegation kenan a daidai wannan lokaci a halin yanzu. Dangane da wasanni a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya, mun ga yadda wasannin suka gudana a yanda muka ga yadda ƙungiyar ƙwallon ta wato Bendel Insurance tun a ranar Asabar ɗin da ta gabata ta doke Remo Stars da ci 3-0, da kada ma dai ta jijjigi ne a filin wasan ta a karawan da suka yi da Rivers United da ci 2-1 duk a ranar Asabar da ta gabata, yayin da a ranar Lahadi kwa Enyimba ta doke Kwara United da ci 3-0 a filin wasan ta na Enyimba, yayin da Akwa United ta doke Plateau United da ci 1 mai ban haushi. Sunshine Stars ta doke ƙungiyar ƙwallon ta Abia Warriors da ci 1-0. Niger Tornadoes sun tashi 0-0 ne babu ƙwallo a raga a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ta Enugu Rangers. Shooting Stars ta doke El Kanemi Warriors da ci 1 mai ban haushi. Gombe United da Nasarawa United 1-1 suka sulhunta. Lobi Stars ta doke Bayelsa United da ci 3-0, yayin da ƙungiyar ƙwallon ta Wikki Tourists, kamar da na faɗa, ƙungiyar ne da ta wato tashi 0-0 babu ƙwallo a raga a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United. A rukunin A dai Bendel Insurance a saman rukunin da maki 12, Remo Stars da maki 9 a wato mataki na biyu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba da maki 7 a mataki na uku. A rukunin ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United tana da mataki na farko da maki 10, mataki na biyu Lobi Stars da maki 9, yayin da Niger Tornadoes take mataki na uku da makin ta 7 a cikin jerin wasannin da aka fafata a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya a daidai wannan gabar. Bayanai kenan da ke fitowa dangane da gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya, gasar ajin lig ta ƙwararru, wato a daidai wannan lokaci kenan da ake ci gaba da fafata wasanni a wannan gasa ta cin kofin NPFL ta Najeriya da ake yunkurin farfado da ita. Mu tsallake gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta wato sha da ƙyar ne ita ma, ko a ce ta yi canjar da ita ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Reims, inda ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Florin Balogun shine zira ƙwallo a ƙarshen wannan kara da suka yi, inda ƙungiyar ta wato PSG ta tashi 1-1. Mun ga yadda aka ba dan wasan ta Marco Verratti jan kati yayin da aka karkare wannan wasa 1-1 a wato can wasa da suka fafata a ƙasar Faransa tsakanin ƙungiyar ta wato Reims da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. A halin yanzu dai tazaran maki 3 ne kacal tsakanin PSG da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Lens. Lens dai tana mataki na biyu a teburin gasar cin kofin Ligue 1 ta ƙasar Faransa, yayin da take ci gaba da bin ƙungiyar ta PSG. Za mu jira mu gani ƙungiyar ta PSG da abubuwa za su ci gaba da kasance mata a wannan gasa na cin kofin Ligue 1 ta ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci. A ƙarshe kuwa, kafin mai bankwana, mu dubi gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid dai a halin yanzu ta wato ci gaba da yin tuntuɓe, inda ta yi tuntuɓe a ƙarshen wannan mako da ya gabata ita ma, yayin da ta tashi 0-0 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a filin wasan ta na Santiago Bernabeu, karawar da suka yi da ƙungiyar ta Real Sociedad. Dan wasa Vinicius Junior ya asarar damammaki manya guda biyu. Karim Benzema, Rodrigo da kuma Toni Kroos, duka mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad ya iya ƙoƙarin sa ya kwaci ƙungiyar sa, inda ya doke ƙwallayen da duka waɗannan 'yan wasa suka kai harare. A ƙarshe ko ƙungiyar sa ta Real Sociedad ta tsira da wannan maki. Real Madrid fa abubuwa ma sai a hankali gaskiya. Dan mun ga duk da cewar mai horaswan yayi sauye-sauye, ya saka dan wasa Eduardo Camavinga a matakin lamba 3, ya kawo Dani Ceballos cikin wannan kara da suka yi tare da Valverde a tsakiyar fili da kuma Toni Kroos, inda ya saka Rodrigo, Karim Benzema da Vinicius Junior a cikin jerin 'yan wasan gaba da ya kamata a ce sun zira kwallaye a wannan kara. Amma duka 'yan wasan, musamman ma Vinicius Junior, ya samu damammakin da ya kamata akalla ya zira ko da ƙwallo guda ɗaya ne, saboda ya san muhimmancin waɗannan damammaki da Real Madrid ta samu, duba da cewar ta san cewar Barcelona ta ba da tazaran maki 6 a saman teburin a lokacin da suke fafata wannan wasa, yayin da bayan an karkare wannan wasa wato tazaran maki 6 Wacce tazarar maki 5 tsakanin ƙungiyoyi saboda canjin da Real Madrid da kuma nasarar da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona da samu. A halin yanzu dai dole ne Barcelona sai ta tuntuɓe a wasanni biyu kafin akalla Real Madrid ta ɗauki mataki na ganin cewar ta zo kan kankan da ita ko kuma ta wato zarce ta a saman teburin gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma bisa ga dukkan alamu a halin yanzu abubuwa sun karkata ne ga ƙungiyar ta Barcelona. Duk bayanai dai akalansu ya karkata ne ga ƙungiyar ta Barcelona za ta samu nasarar lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tunda a halin yanzu dai an zo mataki na rabi saboda an fafata kusan wasanni 18 zuwa 19 a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kaga ku ai dole ne a fara lissafin ƙungiyar da za ta lashe wannan gasa, kuma akalan abubuwa gabaki ɗaya sun sauya ne suna kallon ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ko shakka babu. Real Madrid dai sai a hankali gaskiya, dan abubuwan ba sa tafiya kamar yadda magoya bayan ta suke tsammani. Sun yi tsammanin cewar a wannan kakar za su ci gaba da wato nazari ne kuma suna samun nasarori kamar yadda suka saba a cikin jerin wasannin su, amma ba haka abin yake tafiya ba. Abubuwan suna ci gaba da rincaɓe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne, duk da cewar ta doke Atletico Madrid a wato cikin makon da ya gabata a gasar cin kofin Copa del Rey, amma a gasar cin kofin La Liga ba ta iya ta samu nasara ba, inda halin yanzu dama ga Barcelona, dama ga Xavi Hernandez na ganin cewa sun ci gaba da jin ragamar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda ko da sun yi rashin nasara a 'yan wasanni masu zuwa, ko da Real Madrid ta yi nasara ba za ta ɗare saman ta ba sai in har ta yi barin maki a cikin jerin wasanni biyu ga baki ɗaya da take shirin fafatawa nan masu zuwa a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za dai mu jira mu ga yadda Real Madrid da Carlo Ancelotti za su bibiye wannan al'amari, amma ko shakka babu Real Madrid tana fuskantar ƙalubale na wato 'yan wasa daga benci. In ka dubi bencin ta dai a halin yanzu dan wasa Eduardo Camavinga dan wasan tsakiya ne fa take amfani da shi a gurbin lamba 3, kuma bayanai da suke fitowa na cewar ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu ba su fahimci dalilin da zai sanya su shiga kasuwa su kashe kuɗi su ɗauko dan wasan da zai musu amfani akalla ko da na kakan wasa guda ba ne shine matsala. Dan haka dai da alama Real Madrid ba za ta ɗauki kowa ba a wannan kasuwa da musanyar 'yan wasa ta watan Janairu, duba da cewar kasuwar ma ta riga ta zo ƙarshe. Za dai mu jira mu gani yadda abubuwa za su ci gaba da tafiya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.